Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirin namu na yau. A ranar Talata wannan makon ne kamfanin mai na Najeriya ya sanar da sabon farashin man fetur a ƙasar daga Naira 617 kowace lita ɗaya zuwa Naira 897, wanda kuma ya fara aiki nan take. Daga fitar wannan sanarwar ne kuma nan da nan gidajen mai a sassan Najeriya suka canza farashinsu, inda a mafi yawan wurare ake sayar da man fiye da Naira 1,000. Wannan dai ne karo na uku da aka ƙara farashin mai a Najeriya tunda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya hau kan mulki a 2023. Yaya 'yan Najeriya ke kallon wannan ƙarin farashin mai? Wane tasiri ƙarin farashin mai zai yi ga hauhawar farashi a ƙasar? Ta yaya hakan zai shafi rayuwar 'yan Najeriya? Waɗannan su ne batutuwan da za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na yau. To amma kafin shiga cikin shirin sai na fara da karanto maku labaran duniya. An samu rahoton cewa sojojin Isra'ila sun harbe wata ba'amurkiya mai fafutuka a yankin gabar yamma da kogin Jordan da aka mamaye. Matar tana cikin masu gudanar da wata zanga-zanga ta mako-mako don nuna adawa da faɗaɗa matsugunan Yahudawa. Kafofin yada labaran Falasɗinawa sun ce sojojin Isra'ila sun yi ta harbi kai tsaye tare da buga hayaƙi mai sa hawaye don tarwatsa masu zanga-zangar. Turkiyya ta bayyana kisan mai shaidar zama 'yar ƙasa biyu da kisan kai. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Amurka ita ma ta ce tana ci gaba da tattara bayanai kan kisan. Sojojin Isra'ila dai sun amsa cewa sun yi harbi kan masu zanga-zangar, sai dai sun ce suna kan sake nazarin lamarin. Alƙalin New York da ke jagoranta tuhumar da ake ma Donald Trump kan haɗin ko kuma kan kuɗin da ake zargin ya bayar domin toshiyar baki ga wata fitacciyar mai fim ɗin batsa da ya mu'amala da ita, ya jinkirta yanke hukunci zuwa bayan kammala zaɓen shugaban ƙasar da mako 3. Alƙalin ya ce ya ɗauki wannan matakin ne saboda mahimmancin lokacin shari'ar. Lauyoyin Mr. Trump sun nemi ɗaga hukuncin. Donald Trump dai ya zama tsohon shugaban ƙasar Amurka na farko da aka samu da aikata mugun laifi. To takaitattun labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin yara ta Save the Children ta ce mummunan ambaliyar ruwa da aka samu a wasu ƙasashen yammacin Afirka uku sun raba kusan mutane miliyan 1 da muhallansu. Ƙungiyar ta ce ambaliyar ta shafi ƙasashen Najeriya da Nijar da Mali. Duban dubatar yara ne ke fuskantar barazanar kamuwa da cutuka da yunwa sakamakon lalacewar amfanin gona da ambaliyar ta haifar. Hukumomi sun ce an samu ambaliyar ruwan ne a bana sakamakon sauyin yanayi da ake fuskanta. Bunƙasar ayyukan yi bai kai yadda aka hasashe ba a watan da ya gabata a Amurka. Ana ganin ƙasar mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya na samun koma baya saboda ƙarin kuɗin ruwa. An samu ƙarin ma'aikata sama da 140,000 a watan Agusta, ƙasa da adadin da aka yi hasashe. Ana dai ganin wannan rahoton zai taka muhimmiyar rawa kan tattalin arzikin Amurka, musamman tsakanin masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a watan Nuwamba. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To madalla, yanzu kuma za mu shiga kai tsaye cikin shirin na ra'ayi riga. To ƙasa da kwanaki 2 bayan sabuwar matatar mai ta Dangote ta sanar da cewa ta fara samar da man fetur tare da baiwa 'yan Najeriya tabbacin wadata su da man. Kwatsam sai al'ummar ƙasar suka tashi da sanarwar ƙarin farashin man fetur ɗin daga kamfanin mai na Najeriya NNPCL. Sanarwar dai ta NNPCL da ya fitar a ranar Talata ta umarci gidajen mai su fara sayar da man fetur akan Naira 855 da kuma 897, wato dai ya danganta da yankunan da za a siya man. Wannan mataki dai ya zo da abubuwa da dama ga 'yan Najeriya, domin kuwa dai kai tsaye gidajen man ƙasar suka fara aiwatar da umarnin kamfanin man na NNPCL, kuma kai tsaye hakan ya shafi rayuwar jama'a. Tuni dai ƙungiyoyin ƙwadago da jami'in wato da jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin farar hula suka sha alwashin yin turjiya. A ɗayan hannun kuma 'yan Najeriya ne ke ci gaba da sa hannu aka suna cewa wayyo Allah, wahalar rayuwa a Najeriya ƙaruwa take. To ba dai wannan ne karan farko da 'yan Najeriya suka tsinci kansu a cikin yanayi na ƙarin farashin mai ba, asali masa uku kenan suna ganin ƙarin farashin mai a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda tun a jawabinsa na farko wajen bikin rantsar da shi ya sanar da janye tallafin mai. To domin tattaunawa a cikin shirin mun gayyato baƙi kamar haka. A nan cikin ɗakin mu na watsa shirye-shirye muna tare da Malam Lawal Sade, jami'i daga kamfanin mai na NNPCL.
Akwai kuma Comrade Nuhu Abayo Toro, sakataren ƙungiyar ƙwadago ta TUC, wanda muke dakon zuwansa. Sai kuma Alhaji Bashir Dan Malam, shugaban ƙungiyar dillalan mai ta Ipman a arewacin Najeriya. To kai tsaye ta waya kuma muna tare da Honorable Kabiru Alasarurum, shi ma za mu neme shi, da kuma Honorable Sada Soli, dukkan su 'yan majalisar wakilan Najeriya. Akwai kuma wasu daga cikin masu sauraronmu da za mu kira kai tsaye ta waya, musamman ma 'yan ƙungiyar masu sufurin motoci da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa da masu buƙata ta musamman da dai sauransu. To baƙi, muna maku barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum.
To madalla, to bari in fara da wakilin kamfanin mai na NNPCL. Shin me ya sanya aka ƙara farashin man fetur a Najeriya?
Assalamu alaikum. Barka da yammacin yau. To kamar yadda kika tambaya, shi kamfanin mai na NNPCL ba shi ne yake da hurumin ƙara kuɗin mai ba. Abin da ke faruwa, kasuwa ce take duba, take gudanar da kanta. Saboda haka duk yadda kasuwa ta kasance haka farashi zai kama. Idan kasuwa ta yi sama, sai farashin mai ya canza. Idan kuma haka kasuwa ta yi ƙasa, haka farashin mai zai dawo ƙasa. So tun da aka yi wannan kamfani na NNPCL, inda doka ta bayar, doka ta ba da hurumi a rinka canja farashin nan yadda ya kamata, yadda kasuwa take. Amma shi kamfanin NNPCL, saboda kamfani ne na gwamnatin tarayya, doka ta gudanar da cewar
Na'am. Muna tare da kai.
Na'am. Doka ta ba shi izinin cewar duk lokacin da shi yake da hurumin cewar ya tabbatar da cewar akwai mai a ƙasar. To kwanakin baya kamfani ya ba da sanarwar cewar ana bin shi bashi. So saboda dalilin haka ne dole ne kamfani ya nemi kuɗin da zai biya bashin nan da ya kawo mai, at the same da haka kuma ya tabbatar da cewar akwai mai a ƙasar a kowane fanni, a kowane soko na ƙasar nan, a tabbatar da cewar an samu mai.
Ka ce kasuwa ce ta halinta. Shin ba NNPCL ba ce ba take da hakkin kara kuɗin mai a Najeriya?
A ba NNPC ba ce.
To wa ke da hakkin kara kuɗin mai?
Ita kasuwa ita take ta danganta ga kuma su wanda suke kawo mai, dillalan mai, su za su ba da farashi yadda ya kamata.
In ka ce kasuwa, Malam Lawal Sada, shin mece ce kasuwai? Wace ce kasuwai? Malam Lawal.
Akwai doka, akwai kamfanin da ake cewa wanda su ne suke tabbatar da farashi a kowane lokaci, wannan shine ake cewa kamfanin NMDPRA.
Shi wannan kamfanin ƙarƙashin hukuma ce ko ƙarƙashin me wa take, ƙarƙashin ikon wa take?
Shine take ƙarƙashin ikon, akwai minista, ƙaramin minista da su.
Ƙaramin minista na me?
Na mai.
Ƙarƙashin shi take, ba ta da alaƙa da NNPCL?
Ba.
Amma NNPCL ita ta fitar da sanarwar ƙara wannan farashin.
A NNPCL ba ta fitar da sanarwar ƙarin farashi ba. Kawai ta dai ba gidajen manta da take da yake da sunan NNPC Limited Umarnin cewar yadda kasuwa ta kama farashin su sayar da man su haka.
umarnin su ƙara. A haka?
Ƙwarai da gaske, akan sabon wannan farashi.
Yanzu dai Malam Lawal Sada, kana son ka ce ku NNPCL ba ku san da ƙarin farashin mai ba? Ba ku ka ƙara ba?
Kamfanin gidajen man mu, amma sauran 'yan kasuwa kowa akwai kowa.
To ku gidajen man ku me yasa ku ƙara musu kuɗi?
Abin da ya sa muka ƙara musu kuɗi saboda yanda muka siyo mai za mu sayar da shi a
Amma a shimfiɗa shirin ka ce ana bin NNPCL kuɗi, Kuma shi ya sanya aka yanke hukuncin cewa dole a nemi waɗannan kuɗaɗen.
Wannan gaskiya ne.
Me hakan yake nufi?